Kwankwaso yana da wani kawaici na ba gaira ba dalili ba, kowa ne ya fahimce shi ba. Duk haukan kan kana yi zai ƙyale ka kai ta yi. Ai shi in ka lura siyasar ka na riba keji yake, amma kamar a mata ne kaga an saba, amma a maza kaga shi an san karuwar dan siyasa ne, ba shi da jam'iyya. A baya sun yi NNPP, amma da yake shi kaga tsohon maci amana ne shi yanzu ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi Kwankwaso yana ganin tsohon dattijon na Buba Galadima, bai san kuma dattijo ne dattijon tale-tale ba, ba shi da basira, ba shi da hikima. Har da yake ikirari yake cewa ya riƙe Polytechnic tun 1980. To a cikin shekarun da ka riƙe Polytechnic a 1980, ka gaya mun yanzu, ka gaya mana yaran da suka graduating ko kuma wani award da ka samu guda ɗaya aka baka wanda ka ciyar da makarantar gaba ko ɗalibi suka yi bajinta a dalilin ka. Amma shi fa ina gaya maka ɗan riba kafa ne fa, kura ta taka kwado, saboda shi karuwa ɗan siyasa ne, shi yasa yake amfani ya shiga jikin mai girma Kwankwaso. Kuma mu a nan Kano duk munin tsintuwa da mai ita ba a san ransa ta faɗi ba. Duk lalacewar wani ɗan siyasa a Kano ya fi Buba Galadima. Muna ganin kima kama, muna san abun dalili. Idan da ya taka rawa mai kyau a Yobe da ake gwamnoni, sai mu gan shi ya shiga kamfen ya tallata gwamnatin Yobe, an yi guda ɗaya da shi. Saboda da tsabar iya kitibi da munafunci fa suka hada makayin da Buhari a lokacin, Allah ya ji kan Buhari. Aka zo duk wani mutum da yake da kima zai ba wa Buhari nasara, a samu nasarar da ake tafiya. Kaga dai yana cin zaɓe ana riƙewa Buhari. To amma bakin jini ne na Buba Galadima ya sa. Amma yanzu da ya bar jikinsa, Buhari bai shekara 8 yana mulki ba. To haka idan Kwankwasa zai dinga yi yanzu, kaga a Najeriya wasu wuraren ana son Kwankwaso, amma da aka zo za a yi zaɓe, in banda a jihar Kano, a ina ya samu ƙuri'a? Duk wanda ya hanga ya ga mai tallasa Buba Galadima ne, baya barin dan masinjan sama ya zaɓi jam'iyyar. Kuma shi dattijo ne mai shekarun tale-tale. Kaya dai tale-tale ne zaka sa shi a bayan keke kai ta yawo da shi kasuwar duniya, ai ta tayawa, kuma ku faɗi ya tashi ya ki guduwa saboda ba da basira, sai da shi ba za ka yi. To shi ma fa haka ake tafiya da shi, ba shi da wata basira sai kauɗin baki da cecece kamar gado. In ya je nan talabijin ya yi magana ko ya je can ya yi magana, sai ya koma nan. Mutumin da ba shi da aƙida. To wannan abin da kaga Buba Galadima yana yi, ina mai tabbatar maka da cewa shi ake kira siyasar kanar ba keji. To da farko dai muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Kuma na abu na biyu, shi wanda ake magana ya ce kwamishinan yaɗa labarai bai taka wata rawa a zuwan gwamnatin Abba ba. To ina ganin cewa ba ma bun mamaki ba ne, saboda idan ka lura shi ba mutumin Kano ba ne, mutumin Yobe ne, kuma a Yobe mutumin wani ƙauye ne Ɗawaki. Ya za a yi mutumin Yobe ya faɗi cewa a Kano mu saboda mun san muhimmancin shi waye, mun yi gwagwarmaya da shi a baya tun lokacin shekaru, kuma jajirtacce ne da iliminsa. To amma in ka kalli kuma tasawirar gaba ɗaya shi Buba Galadiman, kamar inda har yake cewa shi mai girma kwamishina yake ce masa da banzaye, to ai kalmar banza da banzaye a cikin banza ake samunta. Ma'ana duk mutumin da ya ɗauko yarsa ko ya zauna yana gaya wa mutane ƙarya, yana yin siyasar kanar ba keji, kuma ya ɗauko yarsa ya zaunar da ita ya tsaya ta kamar gasasshen tsire a zaune a gaban mutane ko mayafi babu, to ba na tunanin akwai mutumin da ya wuce banza da banzaye idan ka haɗa wannan mutumin da yarsa.
To amma idan ka faɗa haka, Aminu Mai Dawa Fage, wasu suna ganin cewar fa shi mutumin nan irin rawar da ya taka Abba ya kai ga gaci, bai kamata a goranta masa ba, har ma ta kai ga cewar mukamin da aka bashi an zo gwamnatin jihar Kano ta zo ta karɓe. Baka gani yana daga cikin dalilan da yasa zai goranta wa shi gwamna cewar
Wace rawa ya taka? Muna dai garin nan portfolio local government da aka yi ba mu ga Buba Galadima ba. Shi mai girma ya Kwankwasa da yake tare da shi, shi Kwankwasa yana da wani kawaici na ba gaira ba dalili ba, kowa ne ya fahimce shi ba. Duk haukan kan kana yi zai ƙyale ka kai ta yi. Ai shi in ka lura siyasar ka na riba keji yake, amma kamar a mata ne kaga an saba, amma a maza kaga shi an san karuwar dan siyasa ne, ba shi da jam'iyya.
Kamar ya bashi da jam'iyya tunda an san dan jam'iyyar NNPP ne, yana ɗaya daga cikin
Ai NNPP yanzu NNPP kotu ta raba riga yadi da barawo, saboda haka babu yanda za a yi su kira kansa a cikin jam'iyyar NNPP. A baya sun yi NNPP, amma da yake shi kaga tsohon maci amana ne shi yanzu ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi Kwankwaso yana ganin tsohon dattijon na Buba Galadima, bai san kuma dattijo ne dattijon tale-tale ba, ba shi da basira, ba shi da hikima. Har da yake ikirari yake cewa ya riƙe Polytechnic tun 1980. To a cikin shekarun da ka riƙe Polytechnic a 1980, ka gaya mun yanzu, ka gaya mana yaran da suka graduating ko kuma wani award da ka samu guda ɗaya aka baka wanda ka ciyar da makarantar gaba ko ɗalibi suka yi bajinta a dalilin ka a takanika da ake.
To amma wannan abu mai da martani ne ga shi waye da ya yi magana a kansa, tunda yana ganin cewar shi wayan kamar taka haye ne a tsarin jam'iyyar NNPP da kuma gwamnatin Abba Kabiru Yusuf.
Wayya ɗan halak malak ne na jam'iyya kowace iri ce, kuma ɗan halak malak ne a jihar Kano. Amma shi fa ina gaya maka ɗan riba kafa ne fa, kura ta taka kwaɗo. Ba dan kai na fito ba, amma ba zan bari ka wuce ba, saboda shi karuwa ɗan siyasa ne, shi sa yake amfani ya shiga jikin mai girma Kwankwaso. Kuma mu a nan Kano duk munin tsintuwa da mai ita ba a san ransa ta faɗi ba. Duk lalacewa wani ɗan siyasa a Kano ya fi Buba Galadima. Muna ganin kima kama, muna san abin mu.
A misali zai bi ta ya zai Buba Galadima, mutumin da ya taka rawa kuma yake tare da injiniya da
To rawar da ya taka a rawar duk wanda suka zo ba yabansa ake ba, alatsi ne ake wa rawar. Dalili, idan da ya taka rawa mai kyau a Yoba da ake gwamnoni, sai mu gan shi ya shiga kamfen ya tallata gwamnatin Yoba, an yi guda ɗaya da shi. Saboda da tsabar iya kitibi da munafunci fa suka hada makayin da Buhari a lokacin, Allah ya ji kan Buhari. Aka zo duk wani mutum da yake da kima zai ba wa Buhari nasara, a samu nasarar da ake tafiya. Kaga dai yana cin zaɓe ana riƙewa Buhari. To amma baƙin jini ne na Buba Galadima ya sa, amma yanzu da ya bar jikinsa, Buhari bai shekara 8 yana mulki ba. To haka idan Kwankwasa zai dinga yi yanzu, kaga a Najeriya wasu wuraren ana son Kwankwaso, amma da aka zo za a yi zaɓe, in banda a jihar Kano, a ina ya samu ƙuri'a? Duk wanda ya hanga ya ga mai tallasa Buba Galadima ne, baya barin ɗan masinjan sama ya zaɓi jam'iyyar. Ba haka aka kare ba, iya ƙuri'a sa iya na ibawa. To haka ake yi, an ce da makaho baka waiwaye.
Misali shi da Galadima kan cewar shi wato zakin hamayya bane, watakila shi yana da amfani a tsarin tafiyar da siyasa ta injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tunda yana sa masa rigar kariya a duk lokacin da irin ku kuka zo kuka yi adawa ko kuma kuka sauke shi.
Ka fahimce ni, na ce maka shi karuwar ɗan siyasa ne, kuma shi dattijo ne mai shekarun tale-tale. Kaya dai tale-tale ne zaka sa shi a bayan keke kai ta yawo da shi kasuwar duniya, ai ta tayawa, kuma ku faɗi ya tashi ya ki guduwa saboda ba da basira, sai da shi ba za ka yi. To shi ma fa haka ake tafiya da shi, ba shi da wata basira sai kauɗin baki da cecece kamar gado. Amma karuwa ɗan siyasa ne, in ya je nan talabijin ya yi magana ko ya je can ya yi magana, sai ya koma nan. Mutumin da ba shi da aƙida, jarraba shi fa aka yi, aka ba shi kwangila ya karɓi kuɗin banki ya hana su. Ba shine dalilin da suka mai tofin alatsi ne ba suka fito da kayansa Abuja. Da yake shi ma kuma tsohon alakwankwai ne, ya samu gado ya zauna a kai, ya kuma kira 'yan jarida a zo a yi hira da shi. To wannan abin da kaga Buba Galadima yana yi, ina mai tabbatar maka da cewa shi ake kira siyasar kanar ba keji. Kaga a mata aka san karuwanci, amma a yau zamani ya zo, Allah ya kama an samu karuwan 'yan siyasa a maza irin su Buba Galadima, saboda ba su da akida, ba su da tabbas. Duk lalacewar waina ta fi kashin doki. Komai ko ta tasiri da nuna kai wani ne a jihar ka ya kamata ka fara taka rawa, a ɗauko ka a zaɓo ka ka fito faɗin tarayyar Najeriya. Shi ko faɗowa yayi, babu abin da ya taka a jiharsa. Duk siyasar da ake a Yobe, tun da aka cire ta daga jikin Maiduguri, babu inda Buba Galadima ya bada gudunmuwa aka kafa ko kansila. Amma saboda lalacewa da rashin abu, yanzu kai mutumin da zaka zo ka ɗauko 'yarka, maimakon ka kai ta gidan aure, sai ka zo ka sa ta a kafa yaɗa labarai yadda kake ƙarya ana ma musaya wuta kamar irin haka, ka zo ka ɗora ta a haka. Duk da dai ba mu mamaki ba, dama ita yar ka gane ko ta hannun hagu ce, shi dai mun san wani zubin a dama, amma har gwara wanda ake samun wake da shinkafa. Amma shi dama daga ganin inda ma tsafan da yar ta fito daga hannun hagu ta fito, saboda haka shi sa bai damu da aure ba, ya zo ya sa yarsa yake koya mata ƙarya kamar yadda yake koya. To idan ko zai zo ya taɓa muhibban mai girma kwamishinan yaɗa labarai na Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf, to muna mai tabbatar maka in dai jaki, in dai tsoho bai ji kunyan tsalle ya hau jaki ba, to shi ma jaki ba zai ji kunyan ya tsalle ya tutsu da musamman ba.
Amma baka ganin cewa sai a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, tunda tsarin nan da ake tafiya kuma kamar ta haye ne a cikin jam'iyyar NNPP din, har kuke ƙoƙarin sa wa gwamna rigar kariya, tunda ba ku yi shi a
Ni ba dan jam'iyyar ANPP NNPP bane, ni a jam'iyyar APC nake, kuma karuwa ce ta same mu, gwamnan mu ya dawo cikin jam'iyyar APC, kuma gwamna dan garin mu ne. Ko da bana jam'iyyar NNPP, da aka tashi za a ba gwamna giran, ba ce ga na yan jam'iyya kaza ba na kaza ba, turowa aka yi, kuma ɗan ƙasa ne ni. Amma irin waɗanda suka taho suka biyo hadari suka zo Abuja, wanda ba sa komawa, su ne fa 'yan ƙasa asarar dangi. Su kaga mun suka baro can za su ta ikirarin 'yan can ne, amma ba abin da suka amfana. To amma da wannan nake so in roƙi alfarma da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, tun da kaga wannan tsohon ya kiɗime yana ta tsore tsore, to na san dai dama wannan tsohon ƙauyen nasu ɗawaki babu ko rijiya babu hanya. Dan Allah mai girma gwamna, cikin alfarma ka nemi alfarma a je a musu feeder road, kuma ka ruga musu kan ma ka musu sola, saboda a rasa yadda za a kunna ta, ka musu kato ya sha ƙwaya tuka tuka ce, ko kuma a haƙa rijiyar su samu gugan su, ko su ringa kora jakunan su suna ɗebo ruwa. Da haka ya fito daga nan gurin, shi yasa ya zo zai mana irin wannan a Kano. To ni in dai muna nan muna raye, kamar yadda yake faɗa ka a taɓo shi, to wasa farin girki yanzu muka take ƙwallon da ni da Buba Galadima. In dai zai taɓa mana girman mai girma gwamna, zai taɓa wannan Kwankwasa kwana mu ne.
Shi yasa na gaya ma duk munin tsuntuwa da mai ita, duk lalacewa Kwankwasa da yadda muke kushe shi, da ai saboda ya ɗauko shi ne ma muka ƙyale shi da shi.